Murhun duniya akwai ilimi, ga kuɗi, sarauta, to an gama.
Ba wai ana nufin baƙo ba zai zo ya sha ruwa ba ne. Da baƙo da ɗan gari, kowa na da hurumin ya ɗibi ruwa a wurin nan ya sha, ya yi alola, ya yi ibadu da dukkanin buƙatu da ake da ruwa. Amma fa sai ranar Laraba shine kaɗai wannan aljana ta bada dama na a yi haka.
Kai ƙawata, kadda in ce kin kamu da sansa ne. Ni ma abin da na kasa ganewa kenan. Sansa nake ko ku almara ce?
Ki gaya mata ni ma ina son ta.
To shi kenan.
Ta dai riga ni ga baki ne, ni kuma na riga ta ga zuciya.
Ai idan ka duba a Ƙur'ani, Allah bai umarce shi ya roƙe shi arziki ba, Allah bai umarce shi ya roƙe shi mulki ba, Allah bai umarce shi ya roƙe shi wani dattin duniya ba, amma ya umarce shi da ya roƙe shi ya ƙara mishi ilimi.
Lafiya na ganku da kullin kaya haka? Ina zuwa haka?
Samun bar gari saboda rashin ruwan da ke wannan garin. Ranka ya daɗe, ga mu da abinci a wannan gari, amma rashin ruwa sai ya sa mu kwana da yunwa, ranka ya daɗe.
Sosai kuwa. Kuma idan garin nan fa, ranka daɗe, idan aka yi mutuwa fa an kai tsanani, ruwan wanke gawa ma sai ya gagare mu.
Haka ne.
A rayuwata ba ni da babban buri illa in ga rawani mai martaba ya dawo bisa kaina.
Murhun duniya akwai ilimi, ga kuɗi, sarauta, to an gama.
Waziri.
Allah ya taimake mai martaba.
Kamar yadda ka sani, wannan ƙasa tamu kakannin kakanninmu suka kafa shi.
Wannan haka yake.
Kuma suka dinga mulkan wannan ƙasa har zuwa gare mu da kai. Yau da zarar an ce babu ni, to babu wanda ya dace da ya mulki wannan ƙasan sai kai.
Allah ya taimake mai martaba. Allah ya taimake mai martaba.
Saboda banda wani ɗan uwa a faɗin duk duniyan nan da ya wuce kai.
Wannan haka yake. Kowa ma ya san da hakan.
Don haka ya sa na kira ka domin mu tattauna irin matsalar da yake addaban wannan ƙasa ta. Waziri, dabbobi mutuwa suke, mutane mutuwa suke, al'umma tana barin gari. Wannan abu yana tashin hankali. Saboda haka me ya zami, me ya kamata?
Wato wannan al'amari da ke addaban mu a wannan gari mai martaba, ni ina ganin a gani na fa ba komai bane ba ya haifar mana da hakan illa sakaci da muke yi da mulkinmu ba.
Sakaci, sakaci, waziri, kana nufin ba ma adalci kenan?
Mai martaba, ni fa ba abin da nake nufi ba fa kenan ba.
To me kake nufi, dan uwana?
Mai martaba, duk da dai Allah bai yi mu masu ilimi ba, amma mun ji malamai suna faɗin cewa bai kamata a ce ka bar ɗiyarka ba a cikin gidanka ba har ta jini guda uku ba. Mai martaba, muna ji muna gani, mun ka idanuwa mun saka wa gimbiya, duk sa'o'inta ba wacce ba ta yi aure ba a garin nan, ita kuma shiru kamar an haɗu shiruwa.
Waziri, to ko in dai har auren gimbiya shine matsalar mu a wannan ƙasa ta mu, to mun samu waraka insha Allah.
Shi kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Saifullahi.
Na'am akar makalla.
An kammala?
An gama akar makalla.
To madalla. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Wanda ka yi jiya sai a kai gidan Alhaji Usaini ka ce a ba maman Sultan. Shi kuma wannan in ka haɗa sai a kai gidan Alhaji Sa'adu ka ce ya ba makwacin shi Alhaji Suleiman.
To akar makalla. Insha Allah. A dawo lafiya.
Amin.
Salamu alaikum. Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya ƙara wa sarki daraja da lafiya da kima da ɗaukaka da kuma tausayin talakawa. Ɗan sarki jikan sarki. Mai martaba, an ce kana nema na.
Jakadiya.
Na'am ranka ya daɗe.
Ina so ki gaya wa Gimbiya ki ce ina umartanta da ta yi gaggawan fitar da mijin aure.
An gama ranka ya daɗe.
Hamza.
Na'am baba.
Ina son ka tafi. Ka je ka gaggauta gaya wa Gimbiya. Kana son ta.
Hikiman da ke cikin wannan Hamza, idan Allah ya yi aurenku da Gimbiya, to babu tantama rawanin sarauta zai dawo gidan nan. Akasin haka kuwa, to fa komai na iya faruwa.
Wato baba, masu iya magana suna cewa kyawun ƙwarya tabi ƙwarya. Ko ba don wannan rawanin ba, ba zan bari wani ya ƙwace Gimbiya a hannuna ba, domin ina son ta.
Ɗan kusan kwa. Ashe faɗuwa ce ta daidai da zama. Maza jika.
Sai na dawo.
Ai Allah sa a dace. Ka fa gaya mata fa, kar ka ji nauyin baki. Eh, ka gaya mata.
Mai gida shi sa na gaya maka, in dai har muka bi wannan dabara, to tabbas rawanin sarauta zai dawo gidan nan.
Ba shakka na ga alama.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin. Ai hakan na faruwa.
Shi ke shi sa na ce ka kwantar da hankali.
To shi ke.
Allah dai ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Allah ya taimaki Gimbiya, 'yar sarki jikar sarki. Barka da hutawa ranki ya daɗe.
Jakadiya, wani labari kike tafe da shi?
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe. Umarni ne daga mai martaba.
Ina sauraron ki.
Ya ce in sanar miki da ki gaggauta fitar da mijin aure domin a yi miki aure.
Tashi na daga bacci kenan. A cikin bacci na aka nuna min inda takobin nan yake, wanda za a iya kashe wannan aljanin da ya hana mutanen mu samun ruwa. Ki sanarwa mai martaba akan cewa a yi shela. Duk jarumin da ya samo wannan takobin, shi zan aura.
To, amma ranki ya daɗe, a wani daji wannan takobi yake ranki ya daɗe?
Yana nan cikin wani hatsabibin daji da ke kusa da dajin Utatu, can yankin Kwantagora.
Yau ba wani hira za mu tsaya mu ba, kin ga Yamma yayi kafin wannan addababbiyar ta.
Kin tuna abin da na gaya miki?
Na tuna ai.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ranki ya daɗe Gimbiya, gafara.
Godiya nake.
Na gode ranki ya daɗe, a huta lafiya.
Ke ko kina son fura fa?
Ai ni ba abincin da na fi so sama da fura da nono. Kuma kin sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh Hamza, lafiya? Ziyara da tsakar rana haka? Ji dai kowa lafiya.
Gaskiya ne ƙanwata. Wannan ziyarar ta bambanta da irin wacce na saba kawo miki. Domin kuwa magana mai girma ya kawo ni wurinki.
Na ba ku lafiya.
Gimbiya, ina son ki kamar yadda uwa take son ɗanta. Ina ƙaunar ki kamar yadda rayuwa ke son duniya. Ba na son ɓacin ranki kamar yadda rayuwa ke gudun mutuwa. Haka zalika ina son zama da ke kamar yadda kifi ke son zama cikin ruwa.
Na yi matuƙar farin cikin jin abin da ka faɗa. Sai dai hanzari ba gudu ba. Na sa jakadiya ta sanarwa da mai martaba akan cewa duk wanda ya nemo takobin nan da za a kashe aljani da shi wanda ya hana mu ɗiban ruwa yana can cikin wani hatsabibin daji can kusa da dajin Ototo. Duk jarumin da ya nemo wannan takobin shi zan aura.
In dan wannan ne, zan tada bayi mutum 10 domin su shiga dajin nan su nemo takobin. Kin ga kafin nan mun yi aure. Idan suka dawo zan yanta su.
Magana biyu ba tamu bace. Idan har kana so na kamar yadda ka faɗa yanzu, to ka shirya ka bi jaruman da za su je daji neman wannan takobi.
Haba Gimbiya, karfa ki manta, sarautar nan tamu ce, nema kuma tsatsan gidanmu.
Me ya kawo magana wani sarauta ana? Ina batun aure muke da kai.
Ina son ki sani, atamfa a jikin ɗan adam take atamfa. Idan ta koma kafar kaza, ta zama tsumma.
Ba kowane atamfa ake ɗaurawa kaza ba, kuma ina so ka sani, kura baya canza kukan shi. Kamar yadda ka ji yau haka za ka ji gobe, kai har jibi ma haka za ka ji. Saboda haka ina kan buƙata, kai baka saka canza min ra'ayi ba wallahi.
Haka kika ce?
Murhun duniya akwai ilimi ga kuɗi sarauta to an gama.
Kasancewar irin mace-mace da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu ya sa waziri na da kuma liman ba su samu halartar wannan taro.
Zuwa gobe ne batun tafiyar mu daji nemo takobin.
Ka ƙudurta a ranka za ka shiga wannan daji ne domin ka ceto al'umman wannan gari daga cikin mawuyacin ƙangi da suka tsinci kansu na matsalar ruwa. Ba don za ka auri Gimbiya 'yar sarki ba.
Na je wajen boka. Boka ya bani wannan magani, ya ce kuma in baka wannan magani, sannan ya ce in faɗa maka ka yi hayaƙi da shi gobe kafin ku tafi.
Wayannan jarumai wanda sun ka je cikin daji, idan Allah ya ba su nasara dukansu sun ka dawo fa ya za da su?
Ni ma abin ya ɗore min kai, to amma ya zan yi? Kawai fatan mu a nan shine Allah ya sa samu nasarar dawo da takobi da suka je.
Wai ku abu na bin mu a baya ba za mu tsaya mai ko me ba. Ku dawo mana mu duba mu ga me ke bin mu a baya. Me muke tsoro haka kamar ba jarumai ba?
Murhun duniya akwai ilimi ga kuɗi sarauta to an ga. Murhun duniya abinda nake so nake biɗa na samu Gimbiya domin mu kasance da ni da ke a idon duniya.
Murhun duniya, abinda nake so nake biɗa na samu gimbiya domin mu kasance da ni da ke a idon duniya. Farko na samu mallaki Allah wahidin, don shi yayyo ni jarumi na mijin duniya. Murhun duniya, akwai ilimi ga kuɗi sarauta to an gama. Don mulki shi ake faɗa murhun duniya, masu yin musu su zo garin simin tambaya. Murhun duniya, akwai ilimi ga kuɗi sarauta to an gama. Ga ɗan sarki da gimbiya haɗin mu yayi kyau, in na same ki gimbiya na gama cuciya. Murhun duniya, akwai ilimi ga kuɗi sarauta to an gama. Na sha wahala kala-kala na da juriya, domin in samu gimbiya ni gama lafiya.